أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna Kitabul Biyu, kuma muna babi kusan na 22 a cikin wannan littafi na Muwatta ta Imam Malik. Mun gama babu salfata fi ta'ami, babu rance a cikin abinci. Yau za mu tashi babi na 22, shine babu bai'i da'ami bi ta'ami la fadala bainahuma. Babin cinikin abinci da abinci ba tare da an samu fifiko a tsakani ba. Idan za a sai da shinkafa da shinkafa, to ba a nuna tafaduli, wannan 'yar gwamnati ce, wannan 'yar Hausa ce, wannan 'yar Kura ce, wannan 'yar Tudun Wada ce. In dai sunanta shinkafa, to sunanta shinkafa, babu bambanci a wajen musayan cinikinta. Na baka shinkafa buhu ɗaya, to kawai ka bani shinkafa buhu ɗaya. Na baka shinkafa buhu 10, to ka bani shinkafa buhu 10, daidai wa daida, ba daɗi ba ragi. Shine la fadala bainahuma, ba fifiko a tsakaninsu. حدثني يا مالك أنه بلغه أن سليمان بن يسار قال: فني علف حمار سعد بن أبي وقاص، فقال لغلامه: خذ من حندة أهلك فابتع بها شعيرا ولا تأخذ إلا مثله. Wannan hadisi Imam Malik ya ce ya samu labari daga Sulaimanu ɗan Yassari. Sulaiman ɗan Yassar ɗaya ne daga cikin fuqaha sab'at na Madina, wato gwanayen ilimi waɗanda suka gaje ilimin sahabbai a Madina. Yake cewa faniya alafu himari Sa'ad ibn Abi Waqqas, ingirishi abincin jaki wanda ake haɗawa ko ƙaiƙayi haka na alkama wanda ake haɗawa jaki abinci, wanda shi jaki yana cin alkama amma baya cin sha'ir. So da haka to abincin wato ingirishin ɗin, shi wannan alkamar wadda ake wa jaki abinci da ita, ingirishin to ya ƙare, ya ƙare. Kuma jakin na Sa'ad ibn Abi Waqqas ne, ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya ba su aljanna. Sa'ad bin Abi Waqqas yana ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya musu bishara, farawa daga Sayyidina Abubakar. Kuma shi Sa'ad bin Abi Waqqas shine ma na ƙarshen su a wajen wafati. Kuma yana daga cikin sahabban da Allah ya saukar da Alƙur'ani a kansu, domin ya mahaifiyarsa ta nemi ya kafirta, ya ƙi kafircewa Annabi lokacin da ya musulunta. Ta ce za ta zauna da kanta a rana, ba za ta musulunta ba, ita ba za ta fita daga rana ba har sai Sa'ad ya dawo kafirci. Ta ce ba za ta ci abinci ba, irin yajin cin abincin nan ba za ta ci ba har sai Sa'adu ya dawo addinin da ya bari. Sa'adu ya ce ba zai koma ga wannan masa imani. Irin abin da ya faru ga Sayyidina Bilalu, irin su Sayyidina Yasir, irin su Sayyidatina Sumayya. Idan imani ya shiga baya fita. Wani abu kawai da zai sa ya canja imanin to abu ne mai wahala. Shi za kake ganin matsalar aƙida take da wahala. Aƙida to ba a iya cire shi, idan ya cika ba a iya cire shi. Shi yasa a kula akan imani. Sa'ad bin Abi Waqqas yayi imani da manzo Allah, mahaifiyarsa ce ya bari. A ƙarshe da yake gaya mata, ya umma, law kana laki alfu nafsin wa kharajat nafsan nafsan ma kafartu bi Muhammadin. Yake cewa mahaifiyata, magana ta gaskiya da zan gaya miki, ba wai yanzu kin yajin aiki ba, kin zauna a rana kin ƙi fita, in Allah ya azurta ki da rai 1000, zan dinga ganin ana cizgar ranki a ɗauke a cizga sai an cire 1000, wallahi ba zan kafirce Muhammadu ba. To daga nan ne ta san cewa fa wannan ɗan nata ba zai dawo ba, domin uwa ta fi kowa sanin ɗanta. Shine manzo Allah sallama yake kiran Sa'ad ya ce to zo ka ji Sa'adu, Allah ya saukar da Alqur'ani a dalilinka ila yawmil qiyamati. Wa in jahadaka ala alla tushrika ma laysa laka bihi ilmun, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun Fala tuti'huma. To sai aka saukar da wannan ayar akan Sa'ad bin Abi Waqqas. To kuma a wayannan sahabbai guda 10 shine na ƙarshe a wafati, wanda manzo Allah ya ba su ticket ɗin aljanna tun daga duniya. Allah ba mu albarkar su. To yana da jaki, to jakinsa sai abincin jakin ya ƙare. Faqala li gulamihi, sai ya ce da yaron gidansa wanda yake masa ɗawainiya a cikin gida, khus min hindati ahlika, kai yaro ɗebi alkama, hinda alkama kenan, ɗebi alkamar da take gidan nan naku, ma'ana gidan da yake kenan. Kaga shi ma ya mai da shi kamar ɗan me, ɗan cikin gidan, saboda yaron gidan ne. Shi ko yaron gida so ake abin da mai gida ya ci shi ma ya ci, ba irin ka ba sai ya ƙoshi ko wanda za a zubar sannan za a ba yaron gida. A'a, shi yaron gida abin da mai gida ya ci shi ake so shi ma ya ci. Sai to ɗebi daga cikin alkamar mutanen gidanku, fabta biha sha'iran, ka je kai musaya da ita a baka sha'ir. Wala ta'khuz illa mislahu, amma kar ka karɓo ƙwayar sha'ir ɗin nan ko sha'ir ɗin in ba adadin alkama ba. Ya gabata gare mu satin da ya gabata na faɗi cewa alkama ko asalin yadda alkama da sha'ir da sult yake. To wannan shine alkama, ita ce asalin nau'in da aka shuka da safe, wanda sanda Annabi Adam zai zo duniya muka faɗa Allah ya bashi iri ko, da ya zo ya shuka wanda safe sai ya zama alkama, da ya bari da rana sai ya shuka wani sai ya zama sha'ir, da ya shuka wani da yamma sai ya zama sult. Saboda haka duk abu ɗaya ne. Saboda haka nan Sa'adu sai ce je kada alkama ka karɓo sha'ir, amma fa kada ka karɓi wani abu na sha'ir in ba daidai wa daidan abin da ka bayar na me, na alkama ba. Ashe abin da ka bayar na alkama shi za a baka shi a me, a sha'ir. Ba a ƙari ba a daɗi a cikin wannan cinikayya. Na baka dawa ƙaura ƙaura buhu 10, bara in baka dawa yala ko fara-fara ko buhu 9, wannan haramun ne a musulunci. In kana son dawa buhu 9, to siyar da taka dawa buhu 10, sai ka zo ka saitawa dawa buhu 9. Amma haramun ne in baka dawa buhu 10 in karɓi dawa buhu 9, ko in karɓi dawa buhu 12, ko in karɓi dawa buhu 11. Wannan haramun ne a musulunci. An fahimta? Ya halatta ai musanyan abinci da abinci, amma fa kamar yadda manzo sallama yake cewa idza ikhtalafal ajnasu fabi'u kaifa shi'tum, sai dai me yad idza kana me yadan biyadin. Shi ma cinikin da zami na gero da gero, ko dawa da dawa, ko shinkafa da shinkafa, annabi ya ce a siyar daidai wa daida. Na baka gero na bara, zaka bani sabon gero na bana buhu 10, in baka da gero na buhu 10. Annabi ya ce ya halatta. Gero buhu 10 da wannan geron buhu 10, buhu 10, gero ɗan Kamaru da gero ɗan Najeriya, buhu 10 10, ya halatta. Kowa kuma buhun shi ma bai zamo iri ɗaya. Karin baka mai buhu kwano 30 ka bani mai buhu kwano 40, wannan riba ta shiga ciki, haramun ne. A'a, sai dai mai kwano 40 40 ɗin nan, to in na baka ka bani, sai annabi ya ce babu laifi ai wannan musayar ta ciniki, amma sai ce iza kana me yadan biyadin. An fahimta? Sai kuma ya ƙara ba da dama a iya yin ciniki iza ikhtalafal ajnasu, idan jinsin abincin ya saba, fa bi'u kaifa shi'tum, ku sai da abincin ku yadda kuka ga dama. Yanzu ina da gero buhu 10, kana da maiwa, ai maiwa ba gero bace, ba jinsin ɗaya ba ne ba. Akwai abin da gero yake maiwa ma ba ta yi. Maiwa daban, gero daban, a kuɗin su ma da bambanci, a amfanin su da sunan ma ba ɗaya ba ne ai. Amma da gero ɗan ba a dahuwa da ita, kaji wanda suke ci kenan. Ita maiwa ba a dahuwa da ita, ba a to da ita, ka gani ba? Saboda haka akwai bambanci. Yawwa. To amma yanzu idan ina da gero buhu 10, sai na zo na ce ga gero na buhu 10, ina son dawa ka buhu 8 a maimakon wannan geron, ya halatta ko bai halatta ba?
Ban ji ba. A ba ku faɗa ba. Ma'adalla, ya halatta a sai da gero da dawa. Idza ikhtalafa al-ajnas, in jinsin ya saba, annabi ya ce ko fa bi'u kaifa shi'tum. Ga gero na buhu 10, ka ban dawan nan buhu 1, in na yadda na ka yadda, magana ta ƙare, ciniki ya tabbata. Amma sai annabi ce idza kana me yadan biyadin, ga geran ga dawas. Baya halatta yanzu in baka geran ka biyo ni gida ka karɓi me dawar, ya haramta. Gobe da safe ka zo ka ɗauki dawar, ya haramta. A'a, take yanke. Shine idza ikhtalafa al-ajnasu, in jinsin ya bambanta. Nan ko jinsi iri ɗaya ne, alkama ita ce dai sha'ir, ita ce dai mai sult ɗin. So da haka sai ya gaya masa Sa'ad bin Abi Waqqas, kada ka sake ka karɓo ƙari akan alkamar da ka bayar dan za a baka sha'ir da ita. Don Allah an fahimta? Wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Sulaiman bin Yasar annahu akhbarahu anna Abdurrahman bin al-Aswad bin Abd Yaghus faniya ala dabbatihi فقال لغلامه خذ من حنطة أهلك طعاما فابتع بها شعيرا ولا تأخذ إلا مثله. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن القاسم بن محمد بن معيقيب الدوسي مثل ذلك. قال مالك وهو الأمر عندنا. A wannan ruwayar daga Malik da Nafi'u da Sulaiman bin Yasar, kaga ta so te kama da silsilatin zahabiyya, sai dai wannan wato Sulaiman bin Yasarin ne, ɗaya daga cikin ne tabi'ai, ɗaya ne daga cikin tabi'ai. Yace akhbarahu, ya bawa Nafi'u malamin Imamu Maliku labari, anna Abdurrahman ibn al-Aswad ibn Abd Yagusin, Abdurrahman dan Aswad dan Abd Yagusin, yace faniya ala hudabatihi, in girshi abincin dabbarsa. Kaga can an gaya mana jakin Sa'ad ne bin Abi Waqqas ne, nan ko sai aka ce ɗaya daga cikin sahabbai ne, faniya ala hudabatihi, abincin dabbarsa ya ƙare. Faqala li gulamihi, shi ma sai ya ce da ɗansa, khuz min khindati ahlika ta'aman, ɗebi abinci, ɗebi alkama daga cikin abincin mutan gidanku. Fabta biha sha'iran, ka je ka so sha'ir da ita. Ya halatta a canjin abinci da me? Da abinci. Ya halatta in baka taliya yanzu ka bani me? Makaroni. Ya halatta in baka taliya yanzu ka bani shinkafa. Ai jinsin ya me? Ya bambanta. Ya halatta. Ya halatta in baka taliya yar gida ka bani taliya ta waje, duk ya halatta, amma fa babu me? Bambanci. Ba bambanci. Kada in baka taliya biyu yar gida ka bani taliya ɗaya yar waje, to riba ta shiga ciki, ko da yadan biyadin din ne. Sai ce to ɗauki abinci wato alkama daga cikin abincin mutanen gidanka ka siyo abinci, fa ta abi ha sha'iran, amma sha'ir za ka siyo, wala ta'khuz illa mislahu, kakka karɓo sha'ir in ba kwatankwacin alkamar da ka ba da ba. Wa haddathani an Malik, ya ce Imam Malik ma yi mana wani hadisin, annahu balagahu, hadisi ya zo ga Imam Malik, anil Qasim bin Muhammad ibn Mu'ayqib, daga Qasim dan Muhammad dan Mu'ayqib ad-Dausi, misala zalika, misalin irin wannan shi ma ta faru gare shi. Kaga sabai suna ƙoƙarin kiyaye me wannan ƙariya, wadda a yanzu kuma mutum ya samu sai ta ƙoƙarin ma amfani da ita don ya yawaita wa kansa dukiya. To ina amfanin baɗi ba rai, ka gama cin haramun ɗin kuma ka zo ka mutu tsutsa ta ci naman ka. Ina amfanin baɗi ba rai? Allah ya kai baɗi, ashe kai babu kai a baɗi, kana ta tara abin da za a yi, to me amfanin ta tunda dai ba kai za a yi shagalin baɗin? To me amfanin duk haramun ɗin da ka tara ka ci ta cika maka ciki, kuma ka zo ka zama tsutsa ce za ta gama da kai? Manzo sallama yake cewa abin da yake ragewa a jikin ɗan adam in ya shiga kabari, wato azmu zanabi ɗin nan, wannan karan ba karan zanen ƙashin sa na baya zuwa ƙugunsa shine kaɗai yake ragewa, baya da diddigewa a jikin ƙasa.
Amma duk abin da ka sani na jikin mutum sai ya koma turbaya, sai ka zagonye. Daga inda aka kwana 3 mutum yake fashewa a kabari, sai dai idan na Allah ne sai a zo a buɗe kabarin ma a same shi. Mun ga da yawa a cikin garin nan na Kano nan, yanzu makabartun mu nan in ka ji za ga shekara nawa bayan Allah in ka je aka wani rubta ya rubta, sai ga an ɗauko mutum kamar yadda kake, kamar yadda aka sa shi, kamar yadda aka sa shi. Ko da dan uwa Malam Habibu Tijjani, Allah ya jaddada masa rahama, wasu daga yawa daga cikin yan uwa sun san shi, haziki wani dan uwa amini na da muke tare da shi wani lokaci ya rasu, Allah ya kaddara a nan makabartar Shehu Atiku. Bayan wani lokaci shekara 2 zuwa 3, masu aikin makabartan ne suka je gyara, kabarin ya rubta, suka ce sai da suka ɗauko gawar suka ajiye suka gyara sannan suka mai da Malam Habibu. Akwai bayan Allah wanda Allah yake musu irin wannan falala, amma dai ɗan adam a yadda yake da an sa kabari kwana 3 yake bindiga. Manzo Allah ce farkon abin da yake fara fashewa a jikin mutum shine al'aurarsa da cikinsa, su ne farkon abin da suke fashewa. Da ya shiga kabari kwana 3, to yana abubuwan su suke fara fashewa. To na amfanin duk haramun ɗin da ka ci, kuma yau an zo an kai ka kabari, tsutsa ta ci, ka diddige, shekara ɗaya in an dawo gurin in an tona kabarin sai dai a kauce. Ba za ma a ganka shekara guda ma ka gama narkewa, zafin kabarin da ƙasar ta narkar da kai. To abu ne ba aka saka ba ta inda iska za ta shiga, baka da wani abu da za ka iya yi, kawai dole ne ka kumbura ka fashe, sannan ka zagonye, duk ruwan jikinka sai ya tsotse ya kafe, sai ka zagonye, sai Allah ya halitto da ƙarun ƙasa su kuma su zo, wannan ɗin kai ne abincinsu, wannan naman naka da ƙashin da waye shine abincinsu. Kuma kana ji dan an dama da ruhinka. Annabi ya faɗa cewa da an gama waɗanda suke kan kabarinka suna tafiya, takalminsu ma kana jin motsin takalminsu, kana ji ana cewa ya haƙuri, ana ya haƙuri, ya haƙuri, duk kana ji, in ji manzon Allah. Kawai hannun kunnanka na dama kenan, kana na hagu kana jiyo wannan, kunnanka na dama kuma yana ƙasa, kana jiyo motsin malakai ne su kuma suna keto ƙasa suna shigowa inda kake, suna ka shiga cikin hairani. Ga nan mutane ana sama da kai kuma ana ta yayyafa maka ruwa, an shuka ka. Ka san an shuka sai an zuba mata ruwa. An gama shuka ka kuma an yayyafa ma ruwa, an zuba maka ruwa a jikinka. So kuma gashi nan kana ta ji ana ta Allahu Allahu ya kaza ya kaza, awa ɗaya in ka zo ba kai ba ne. An ci gaba kabarta ba matsaka tsinke, awa ɗaya in ka zo kuma ba wanda zaka samu. Kawai a gurin kai sai abin da kai bari a ce an tafi sati. Wani ma daga mutanen naka daga inda aka kai ka makabarta aka da zaman makoki, wallahi azim ba zai ƙara zuwa inda kake ba. Nawa ne wanda suka manta kabarin iyayensu kamar ba yi ubansa ba. Manzo Allah fa cewa fa na kabari yana ɗeba haso da wanda ya zo masa. Har in ka je kai addu'an ma zaka tafi, sai yana cewa yanzu wani har ka gama zaka tafi. Har na kabari wanda suke kusa suna ɗan yi wa ƴan uwansa kamar goro goro haka, cewa yau sharaban da a zo maka, kamar bizitin ma da ake cewa ko kai yau sharaban ma da a zo maka, wa ma ya damu da kai a cikin iyalin bare ya zo inda kake. Ko mu yanzu mutum ya zauna za ga wanda aka fi yawan zuwa masa bizitin ai dan babban mutum ne. To wanda kake a cikin iyaye ka bar yaya ka bar kaza bayan kaza, an zo an tsaya kan kabarin ka, to duka Allah yana sanar da su abin da ake ciki. To duka in aka yi sati wani daga ran da aka saka daga iyalin ya dawo, wallahi alazim ba zai ƙara shaida gurin ba. To kuma fa duk wahalar da kai fa a rayuwa wata kila ta su ci. Duk dan su kai ta yin abin nan, ka cika cikin ka da haram, ka tara musu haramun, kuma ƙarshe dai gashi abin ya zo a ƙarshe, wal yazu billahi. So daka mutum ya kiyaye haramun. To sahabban Annabi sallama gashi suna ta ƙoƙari na yadda za su kare haramun ta shigo cikin dukiyarsu, ta shigo cikin mu'amalarsu, ɗan ƙanƙanin abu suna kauce masa. To da wanda ya ci halal ɗin a wancan lokacin da waɗanda suka tsaya suka ci haram ɗin a wannan lokacin, da yanzu ina suke? Ina mafi kuɗi a wannan lokacin? Ina mafi talauci da tsiya a wannan lokacin? Kai ma haka za ka zama labari nan da shekara 100 ɗin, kai ma ɗin ba kai ba ne. Kai ma ɗin ba kai ba ne. Saboda haka ka tsaya ka ci halal ɗin, ka yi haƙuri da abin da Allah ya Tsara maka. Wa qna bima qasamahu Razzaq, ka yadda ka nutsu da abin da Allah ya rabanya baka. Yasa sufanci yake da tasiri a cikin zukatan bayin Allah. Tasiri, yana da tasiri. Shi kullum abin da yake haska maka wancan gidan. Shi kuma kullum rayuwar duniya abin da duniyawiyai suke nuna wa mutane, ya za ka inganta duniya. Shi kuma sufancin kullum ya za ka inganta waccan makoma. Shi ne fa'idar tasawufi kawai, gyaran zuciya kawai, gyaran zuciya. Kana lahira, kana duniyar, amma fa lahira ce a gaban ka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, amma wala tansa nasibaka me min ad-dunya. Ga ka a duniyar, in dare ya duk kowa ya kwanta, kuma kana duniyar, ga AC a ɗakin ka, ga firiji cikin ruwan sanyi, ga negot, ga kayan daɗi, komai, ga kaji, amma ka tashi ka fashe wa Allah da kuka. Wani kuma yana can cikin sange, maganin sauro, ya gini ya kwana yana bacci, bai ma damu ba, sauro ya ya cije shi ya jefa masa malaria. Kai kuma ana ganin ka ga cikin wadatar, amma kuma kai tsakaninka da Allah ka sani, ka nutsu da Allah cikin wannan daren. Haka ake nema. Kar ka manta da rabanka da Allah ya baka a duniya, ka ce wai saboda takashufi ko ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba. A'a, ka ni'imta kanka, amma ka zamanto Allah subhanahu wata'ala kake kalla. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa huwa al-amru indana, mu ma a gunmu haka yake. In an ba da sha'ir ko jinsin abinci, to wajibi a bawo da irin wannan abincin. Misali, ga gero surfaffe kwano ɗaya, idan za mu yi ciniki ka bani gero wanda ba surfaffe ba, ya za a yi? Ba bambanci ko akwai bambanci tsakanin surfaffen gero da wanda ba a surfe ba? Akwai bambanci ko babu? Babu bambanci. Don haka yanzu idan na zo na baka surfaffe, zan karɓi wanda ba a surfa ba, zan karɓi shi ne daidai wa daida ko? Daidai wa daida. Ba zai ce wannan dan surfaffe ne a yanzu ya me ya ragu, gaskiya ya ragu akan wanda ba me ba, ba surfaffe ba. A in dai gero ne na kawo maka shi a matsayin gero, zan karɓi gero, to ba maganan me bambanci a tsakani. Don Allah an gane? To idan kuma wannan niƙaƙƙe ne fa, garin gero da tsabar gero. Qala Maliku al'amru al-mujtama'u alayhi indana alla tuba al-hindatu bil hindati wala tamru bit tamri wala al-hindatu bit tamri wala tamru biz zabibi wala al-hindatu biz zabibi wala shay'un min at-ta'ami kullihi illa yadan bi yadin. Fa inda ala shay'an min zalika al-ajalu lam yasluh wa kana haraman wala shay'a min al-udmi kulliha illa yadan bi yadin. To ga wani ka'ida. Imam Malik Allah ya kare da gare shi ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da malaman musulunci, inji Imam Maliku, in ya ce malamai yana nufin tabi'ayan tabi'ai waɗanda suka ga iyayensu, iyayensu sun gama sahabban annabi, sahabbai sun karɓa a gurin manzon Allah. Abin da ake yi a Madinar annabi, malaman Madina, shi a wajen Imam Maliku fa hujja ne wannan. Kai ku yanzu malaman garinka ba hujja ba ne. Ai malaman garinka suna aikata abu kaza, to ba zai zama maka hujja ba, domin su ba su kai wannan kimmar ba, ba su kai wannan kimmar ba. Wasu ma daga cikin cewa aka yi tun zamanin Imamu Suyuti aka yi idlaqi da rufe ƙofar ijtihadi tun a shekara ta 919 da sha ɗaya, 9/11, Imamu Suyuti Allah ya masa wafati shekara ta 911. To tun daga wannan lokacin aka rufe ƙofar ijtihadi. Har ta su Imamu Sakhawi ana ganin ba su kai wannan mukamin ba, ba su kai matsayin ijtihadi ba. Amma dai da yawa daga cikin malamai ko suka ce a ijtihadi dai kofarsa tana nan idan an cika sharaɗinsa. Wa sharɗu man yajtahidu at-tabakhkhuru wa fitnatun kamilatun tabassuru wa an yakuna kamilal adillati muhassilan min al-furu'i jumla min al-usuli wal furu'i wal adab li yahsuna istinbada ma lahu dalab. Sai ka tara waɗannan wato parameters ɗin, waɗannan abubuwan da dole Sai kana da su sannan za ka iya yin fatawa da ijtihadi a cikin addini. To malaminka da ko nahau bai iya ba, ya ce wai shi zai ba da fatawa a cikin addinin musulunci. Nahau bai gama iya shi ba, bare tasrifi. In ƙila ma'i irabu za aw wazan za sara fahuman hayyan mustahwaza. Kaifa yakunu jahilul i'rabi min jumlatil maharati fil kitabi? Ya ɗauki Qur'ani ya ce zai fasara, amma a tambaye shi li'irabun Bismillahir rahmanir rahim, ba zai iya li'irabun bismillah ba. Kuma shi zai fassara maka alqur'ani har ya fito maka da istinbadil ahkami. Bare a zo magana usulul fiqh, usulul fiqh a zo maganar sa, sannan a zo maganar ma'ana qawaidul fiqhiyya. Akwai bambanci tsakanin usulul fiqh da qawaidul fiqhiyya. Sai ka zama gangaren a usulul fiqh sannan kake shiga qawaidul fiqhiyya a ɓangaren fiqh kenan. Sannan a zo ɓangaren adab, aƙalla a ce kana da baiti 100,000 na Larabawa a kanka wanda suke tafi ma'anar kalmomin Larabci, baiti 100,000 da za ka haddace a kanka na Larabawa kawai. Sannan ka san adabi. To a zo kuma ilimin balaga, bayan da ma'ani da badi'insa, duk a ce ka fahimce su ka gane, sai ka zo ka ce ijtihadin ka a abu kaza ma'anarsa kaza. Kai a fahimtar ka, ka duba Qur'ani tun daga ƙarshen farkonsa zuwa ƙarshe, ka duba hadisan Annabi kamar miliyan guda baka gano ba, ka duba a cikin duk malamai ba wanda ya taɓa magana akan wannan abin, to yanzu abin zai iya zama kaza. Amma kawai zai ce me a fahimta ta jahili, wai har shi ya samu wata fahimta ba addini da zai ce wai shi a fahimtarsa kaza da kaza kaza ne da ya zamo kaza. Wal iyazu billah. Ai zahaban nasu wa tarakan nasu nas. Eh, mazan mutanen ne suka tafi sai suka bar butun butumi a baya. Yasa wanda ba yasa manzo hadisin nan na Bukhari, manzo Allah yake cewa Allah baya ƙwace ilimi, amma yana ɗauki masu ilimi sai a shugabantar da jahilai a matsayin malamai, sai su ɓata su riƙa batar da bayin Allah. Amma mutum da zaka ce yayi mali irabun Bismillahir rahmanir rahim ba zai iya ba, wai shine zai ba da fatawa addinin musulunci saboda addinin ya zama wasa. Kowane ilimi ma'abuta ilimin sun killace shi, sun hana wani ya shiga, amma banda ilimin addinin musulunci kowa sai ya ɗauka shi malamin addinin musulunci ne. Yanzu ka isa ka je wajen likita ya yi rubutu, ka ce bara ka fahimci rubutun, bara ka ɗauki dictionary ka duba wannan ma'anar rubutun na likita kuma ka yi amfani da shi, shikenan ka zama likita. Zai iya yiwa wannan? Amma kawai daga mutum ya ɗauki littafi an yi transliteration ya karanta, ko yana zaune a makaranta malami ya gama karantawa, kawai yana tashi shi ma ya zama malami, har ma zai iya ba da fatawa akan wannan abin. Subhanallah. Al-ilmu ma ukhiza min afwahir rijal. Ilimi ka je wajen malami ka koya, ka karanta, ka nakalce shi a gun malami, shi ake kira ilimi. So a kiyaye do Allah. Malaman Malik yana faɗa mu abin da yake ijma'in malaman musulunci a wannan lokacin a Madinar manzon Allah, malamai na wannan lokacin, ƴaƴan tabi'ai waɗanda suka ga iyayensu, iyayensu suka ga sahabban annabi, sahabban annabi suka yi abin tare da annabi ko aka yi a gaban annabi, ko kuma ma wani shi abin ne ya faru a kansa, to sai zo su ba da labari gwargwadon wancan abin da ya faru, to ga abin da suke gani. Sai mace a lamarin da yake ijtima'in malamai ne, muku yanzu akwai ijma'i kuwa? Zai iya yiwa samu ijma'i? Ma'anar ijma'i, duk malaman musulunci su haɗu akan abin da babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi, ba a gan shi ba, ba wai babu ba ne, ba a gan shi ba ko ba a gane shi ba a Ƙur'ani ko a hadisi, sai su yi ijma'i cewa wannan abin hukuncinsa kaza, to shine ijma'i. Yanzu zai iya yiwa haka? A yi ijma'i akan wata mas'ala yanzu? Duk malamai sai sun yi, akwai ijma'u sukuti.
Akwai kuma al-ijma', ijma'i mutlaqin ijma'i shine kowane malami a cikin malaman in ya tashi zai faɗa a duk wannan ƙarnin, in ya faɗi wannan maganar haka take, in ka je wajen A haka ne har zuwa Z haka ma'anar take, to an sami ijma'i. Idan ko ka je wajen A ya faɗa, B ya faɗa, C ya faɗa, D ya faɗa, amma F da E da G suka yi shiru, to wannan abin shi ma ijma'i ne, amma ijma'i sukuti. Saboda wasu malaman sun ji wanda da sun ga kuskure da ba za su yi mai ba shiru, sai sun fito sun faɗa, amma shirin da suka yi ba su ga hujjar ba ne su da za su dogara, amma ba su da yadda za su ture hujjar wannan, sai su haƙura kawai. Yanzu ka dan na faɗa in ka ga hujjar ba taimaka ba, take za ka dasa kyamara ka ƙalubalance ni, wal iyazu billah. To akwai ijma'i sukuti. To yanzu akwai mas'alar da za a kata a yi mata ijma'i yanzu ne in fa yan ɓangare na ya yadda, to kai ɓangaren ka me, a kai ma dan ɓangaren ka, kai ma malamin ka, kai kaga kenan duk musulmi babu ijma'i kenan yanzu, babu ijma'i. Yasa da yawa tun daga baya, amma dai Imam Malik ya sa shi akwai ijma'us sahaba, abubuwan da aka yi na sahabbai ijma'i, duk da dai akwai abin da sai da tuna Aisha ita ma ta yi barranta da sahabban a kansu. Akwai abin da sai da tuna Aisha ita ma ta barranta da shi, ga ra'ayin Sayyidatina Aisha, ga ra'ayin gaba ɗaya sahabban Annabi, amma ita ga abin da ta tafi akai, kuma dole aka haƙura aka bar ta akai, sai zama ra'ayin nata sai zama shazzi, sai zama shazzi, kuma a yi amfani da ijma'i da ra'ayin sahabban Annabi. Al-isaba fi mastadrakatu Aisha ala sahaba, ina ga nata fito ma da wannan ko kamar kuna da shi an yi photocopy. To ijma'i dai na wayannan sahabban, saboda su tsakanin su da Allah suke kallon addinin, ba kasuwa ce addinin su ba, ba sana'a suke da addinin ba, ba cin abinci suke da addinin ba. A su suna da sana'ar su kuma suna kallon addini a matsayin abin bauta. Saɓanin yanzu akwai wanda sun ɗauki addinin a matsayin kasuwanci, da shi suke sana'arsu, wal iyazu billahi. Ya katon ciki da katuwar mota da komai da komai, amma ba shi da kanti, ba shi da abin sana'a, ba shi da wani aiki da yake yi, wal iyazu billah. A'a, ai Allah tabaraka ta'ala yana son bawa wanda yake mai neman na kansa. Ayyu kasbin atyab, ya ce nema. Ko da gettai gettai ne ka riƙa yi, ko da sana'ar mafici ce ka riƙa tufkawa kana siyarwa, ka riƙa zauna a baka. Shi yasa ba za ka iya zama na Allah ba, ba za ka zama rabbani ba, sai ka zama makwaɗaici. Kana jiran Alhaji wani, kana jiran malam wani, kana jiran yallaɓai wani, kana jiran kaza wani, in ya ja ka nan zai ja ka nan gurin. A zamo da kama wala tamru bi tamri, kada a ce za a sai da dabino da ɗan uwansa dabino in dai sunansa ne. Walal hindatu bitamri, ko alkama da dabino, wala tamru bizabibi, ko dabino da zabibi, walal hindatu bizabibi, ko hinda da zabibi, wala shay'un min at-ta'ami kullihi illa yadan biyadin. Ba yadda za a yi a sai da nau'in abinci da abinci, sai dai a yi cinikin me yadan biyadin, ga wuri ga waina, hannu da hannu, ga nawa na kawo, gobe ka zo ka ɗauki wannan, baya halatta haka. Yanzu na kawo nawar, ga naka nan ɗauki. Haka ake cinikin abinci. An fahimta? Fa inda hala shay'an min zalikal ajalu lam yasluh. In dai an samu tarahi, jinkiri tsakanin abincin da na siya a gunka da abincin da zaka bani a maimakon wannan abincin, aka samu tarahi daga yanzu da muka yi sallar magariba, da Allah bayan isha ka zo ka ɗauka, la yasluhu, wannan abun baya halatta. Bari ma Imam Malik ce me wa kana haraman, wannan abun haramun ne. In baka ce haramun ne, ba wanda ya isa ya haramta abu in ba Allah ba ko manzon Allah. Yin hakan haramun ne. In siyar maka da abinci, kai ma a matsayin abinci zaka siya ka bani, ka jinkirta abincin da zaka bani, to haramun ne. Ya halatta in yi cinikin gero da gero, amma yadan biyadin wala fadala bainahuma. Ya halatta in sai da gero da dawa, amma yadan biyadin kuma wala ba'asa, ko Ba laifi bil ikhbini bit tafaduli a tsakaninsu, ba laifi a samu tafaduli, gero da dawa ba laifi, amma me? Yadan biyadin. Shi ne abin da yake gaya mana a nan, a yi shi yadan biyadin. In an samu jinkiri, ga gero buhu 10, ana yin isha ka zo ka karɓi dawa buhu 9, wannan baya halatta. Wa kana haraman. Imam Malik ya ce kai wannan abin fa haramun ne bisa ittifaqi. Wala shay'a min al-udmi kulliha illa yadan biyadin. Kai duk abin da yake ma na miya, ko da kayan miyan nan ne, kamar yadda za mu ji a gaba, ko da kayan miya ne, in dai za a yi musaye da su, a yi musaye, amma yadan biyadin, hannu da hannu, hannu cikin hannu, hannu cikin hannu, haka ake mu'amala. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wala yuba'u shay'un min at-ta'ami wal udmi idza kana min sinfin wahidin isnani biwahidin, fala yuba'u muddu hindatin bi muddai hindatin, wala mudda tamrin bi muddai tamrin, wala mudda zabibin bi muddai zabibin, wala ma ashbaha zalika min al-hububi wal udmi kullaha idza kana min sinfin wahidin. Wa in kana yadan biyadin innama zalika bi manzilati alwarqi bil warqi waz-zahabi biz-zahabi, la yahillu fi shay'in min zalika al-fadlu wa la yahillu illa mislan bi mislin yadan biyadin. Wannan fa kamar diya tattaro mana babur riban ne, kamar diya tattaro shi. Imam Malik yake cewa wala yuba'u shay'un min at-ta'ami wal udmi, ba a siyar da wani nau'in abinci in dai cin sa ake a matsayin abinci, a matsayin abinci, to ba a sai da shi da ɗan uwansa irin wannan jinsin. Wal udmi, ko abin da yake miya, ana miya da shi, ko kayan miya, ko miya, miyar da miyar kaza, inda a ce ana saidawa, to baya halatta a sai da su idza kana min sinfin wahidin, in dai jinsi iri ɗaya ne. Isnaini bi wahidin, a siyi sinfi iri ɗaya amma a ba da bi a maimakonsa. Shine dai karatun da muke kai. Na karɓi kwanan gero ɗaya in ce zan biya ka da kwanan gero biyu ko ɗaya da rabi, Imam Malik ce wannan baya halatta. Ga tumatiri na ɗan ina ne ya fi kyan tumatiri, kakka je mun dai Makoda, kaga ce na Makoda ne yake da kyau. Ga tumatiri ɗan gida, ga tumatiri ɗan waje, ko kuma na gona. Ai akwai na gona da ake cewa, ko akwai tumatirin gona wanda za ga kamar na zamani ne haka, kwando mai kyau. Ga kuma tumatiri wanda aka shuka shi a Makoda, tunda ba su iya shukan ba. Ga kuma ɗan gona da aka yi shi mai kyau na gidan gona. To ga wannan kwano ɗaya ne ko kwando ɗaya, za a ba da wannan na gona kwando ɗaya, ga wannan ɗan Makoda a baka kwando biyu. Wannan baya halatta total automatically. An fahimta ko? Ai udubu ne, miya ne, to baya halatta. Abinda za a yi kayan amfani ne na miya ko tattasai ko albasa ko wani abu makamancin haka, to baya halatta a sami wannan tafadulin. Ya halatta in baka wannan kwano ɗaya ka bani kwano ɗaya, kuma daidai wa daida, hannu da hannu. Za mu zo a nan gaba, ya yi bayani a cikin wannan babu. Sai mala ya ce fala yuba'u muddu hindatin bi muddai hindatin, baya taɓa halatta ka ba da mudu ɗaya na alkama a baka mudu biyu na alkama, wannan baya halatta. An fahimta? Wala mudda tamrin ko wala muddun tamrin bi muddai tamrin, ka ba da kwanan ko mudun dabino biyu a baka mudun dabino ɗaya, wannan baya halatta. Wala muddu zabibin bi muddai zabibin, ko da ba da zabibi mudu ɗaya a bani zabibi mudu biyu, wannan baya halatta. Wala ma ashbaha zalika min alhububi, kai ko da abin da yake irinsa ne na daga ƙwayoyi, gyaɗa, gujiya ko Da wa'annan dai nau'in irin wa'annan abubuwan minal hubu, to baya halatta. Sai ce wal udumi kulliha, ko duk wani abu da yake jinsin miya gaba ɗaya. Wala muddu tamrin ko iza kana min sinfin wahidin. Imam Malik ce idan fa suna sinfi iri ɗaya, in dai sinfi ɗaya ne, to baya halatta ai ƙari a cikin wannan nau'in na abincin. Wa in kana yadan biyadin, kuma ko da hannu da hannun za a yi, ga kwano ɗaya na alkamata, ka bani kwano ɗaya na kwano biyu na shinkafa. Ai akwai me? Akwai tafadu, akwai bambanci, kuma ya halatta, amma me? Yadan biyadin, bani wannan in baka wannan, wannan ya halatta. Amma ga kwano ɗaya na alkama in baka kwano biyu na sha'ir, hannu da hannu, aka ce me? Baya halatta, tunda jinsi ɗaya ne. Sai ma Malik ce wa in kana yadan biyadin, ko da hannu da hannu za a yi wannan mu'amala fa, innama zalika bi manzilatil warqi bil warqi. To fa irin wannan musayan kuɗin, musayan abincin, haka yake a musayan kuɗi da kuɗi, azurfa da azurfa, wazabi bizabi, zinare da zinare, saboda su ne iya nau'in mai kuɗin da ake canjawa. To baya halatta in baka tsohon kuɗi 11,000 ka bani sabon kuɗi irinsa na 10,000. Wala yahillu fi shay'in min zalikal fadlu, bambanci a tsakanin irin wannan baya taba halitta. Wala yahillu, baya halatta, illa mislan bi mislin, yadan bi yadin, sai dai a yi shi mai hannu da hannu, sai dai a yi shi mai hannu da hannu. Baya halatta na baka $100 guda ɗaya, idan ka tashi zaka ban canji sai ka bani $100 ba goma, dala 90 kenan, saboda ni ƙanana ne na baka, ko kuma kai babba ce ka bani, to wannan haramun ne, baya halatta. In $100 na baka, in zaka bani canji to bani canji daidai $100, kar ya haura kar ya rage. Ga ₦100,000 ta, amma ta sha jiki daga Makoda ta zo wajen masu sai da mai da ta dunkule, to baka ingata a dunkule, amma ga sababbin 'yan dubu dubu, sai dai ka ba da 110,000 in baka su. Idan sallah ta matso ana haka ko ba a yi? Da ka je bayan banki yanzu sai ka ji an ce ga sabon kuɗin a banki babu, amma ga sabon kuɗin in kana so mu baka na 10,000 ne, amma 11,000 za ka ba da ko 12,000, kana rawar jiki za ka ba da. Annabi ya ce tsantsar riba kenan. So da haka ku daina. Ba a canjin kuɗi da kuɗi a samu tafaduli inda jinsin ɗaya ce, naira na bayar naira ka bani, amma ya halatta in canja naira da dala a samu bambanci. Kamar ma yanzu yadda aka gani naira ta zama almajira, kai ba ma almajira ba, baiwa ce a wajen dala. Rafa ɗaya ta dalar nan in na riƙe, to abin da zan yi da ita sai Allah. Amma an aka ɗauki rafa ɗaya ta yan naira na naira biyar biyar aka ce ita za a baka ta 100,000, ba za ka iya sa ta a jihunka ba. Rafa ta naira goma goma ta 100,000 ba za ta ɗauko a jihunka ba. Amma rafa ta ɗari dala ɗari ɗari, rafa guda ɗaya aka baka ita har gidan kuma ba wasa ba sai ta siya. Kaga ashe naira taka ta zamo baiwa ce. To babu laifi a wannan tafadulin a ciniki, amma fa iza kana me yadan biyadi, shi ma bai zai yiwu na baka kuɗin ₦100,000 ka samo min canji, ka karɓi kuɗin naka tafi da su kasuwa, sannan ka je da yamma ka dawo min da su, wannan riba ta shiga. Kawai je ka kasuwa gashi gashi, haka ake musayar kuɗi. An fahimta? To yanzu da ake yi ta harkar transaction ɗin waya fa, zan tura ma kai kuma da yamma sai kai me ka taho da shi, ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sai su ba da amsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ina ga sai mu kwana nan. Ya halatta ko bai halatta ba? Yanzu na baka 100,000 da Allah da yamma in zaka to kasuwa ka samu min canjin naira 100,000 nan ɗan ɗari ɗari ka kawo ni, ko ga tsofaffi na ba ka tafi da su, ya halatta ko bai halatta ba?
Eh? A'a, ni ai ciniki muka yi, ga yadda na siya, ka kawo min canji, ya halatta ko bai halatta ba? Ga 1,000,000 ta, a canjo min dala ta miliyan 1 da Allah zan tura ma account da yamma ka kawo min, ya halatta ko bai halatta ba? To malamai dai sai su bayani dan a karantawa mutane irin waɗannan abubuwan ko kuma ba su dama su yi ta yi. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya sa mana albarka. Kuma dai dole a dubi matsayin rayuwarmu, a dubi yanayin rayuwa da hali da ake ciki da yanayin zamani da duk sai an kalla, sannan za a iya ba da fatawoyi akan irin wannan. Ba kawai da ya ci ya ƙoshi ba ya da wata sana'a, ya ci ya ƙoshi, ya samu nabati, ya ci nama, ya sha yogurt, ya yi kaza, shike nan ya bugi ya gyatsa, kai ka ce wani ilimi ne zai fita, shi jahilci zai fitar. Kawai ya gaji ya faɗa wa mutane ga abin da yake gani shi a fahimtarsa. A ba fahimtar ka ba, fahimtar addini muke nema. Saboda abu ne mata ummu bihil balwa ne. Ko yanzu zaka je kanti sai ka bayar da Allah ba ni canji, shikenan mai kanti sai ya karɓa sai ya jefa a cikin kuɗinsa, sannan sai ya haɗi yana me yana kirgo maka. Haka yanke ga canji gashi gashi aka kace yadan biyadin, ko ka gaci da Allah ga ina da shi ya karɓa, bara in shiga gida in ɗauko maka, ina da sababbi wallahi, ko ba zan ƙara maka ba, amma dai na karɓi nakan, amma sai na shiga gida na ɗauko maka. Ni dai ban ce ba, a bincika. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya shirya mana zuriya, Allah ya riko da hannayenmu. Yau an fara makon Maulanmu Shehu Ibrahim. An sani za a yi maulidin Shehu a Kano, kuma rana ita yau in Allah yadda za a tsaye da wannan maulidi. To an fara makon Maulanmu Shehu Ibrahim a Kano a bana. Ana yi a masallacin Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani da ke ainihin ƙofar mata. Safe, rana, dare ana nan ana ta faɗakarwa, ana tunatarwa, ana sanar da mutane wane ne Shehu Ibrahim ɗin, suwaye a bayan Shehu Ibrahim, suwaye a gaba da Shehu Ibrahim, suwaye suke tare da shi, kuma meye manufar Shehu Ibrahim. To ana nan ana ta wayar da kan al'umma kafin rana ita yau da za a zo a yi wannan ƙasaitaccen taro da za a faɗa wa duniya Shehu Ibrahim. Kawai zarar wayannan mutanen da za su haɗu a ce wayannan mutanen na mutum ɗaya ne, kuma abin da ya jingina da shi Annabi Muhammadu yasa ake tai masa wannan. To ya kamata ka san shi kafin ka je gurin taron. E ka ji shi ya ike, waye shi, kuma me yayi Allah ya masa wannan. Ka san dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa la tasawu ummati ala dalale. To ya akai wani irin wahada ce Allah ya masa, Bayarabe da Inyamuri, Bahaushe da Bakatafe da Banufe da kare kare da kowa gashi nan ya zo kawai ya ce yana son Shehu Ibrahim. A me yasa? To ya kamata mutane su je su ji su fahimta dan su ga waye wannan shakhsiya da Allah ya kawo ta a cikin duniya. A wannan lokacin da Allah ya barrazantar da shi, ya fito da shi, duniya ta gan shi, kake jin amansa, kai ka ce jiya ya bar duniya. Wani yadda ake faɗa Shehu Ibrahim ɗin ma sai zaci in ya je Kaulaha zai gan shi. A'a, me yayi? Me yasa haka? To ya kamata mutum ya ji, sannan sai ya inkari ko ya ce a'a. Eh, ka je ka ji kuma daga waɗanda suke masoya, ba waɗanda suke maƙiya ba, da waɗanda suke ahalinsa, ba waɗanda suke ba nasa ba. In ka ji sai ka ji me za ka iya ɗauka, me abin da kuma ba za ka iya gamsuwa da shi ba. Ita dai wal haqqu yuqal, gaskiya ce faɗarta ake kuma dole a ji ta. Ita kuma gaskiya wal haqqu maqbulun walau min ka jahilin ko walau min kafirin. Ana samun gaskiya ko daga wajen waye, dan alhikmatu dalatul mu'min. Saboda yau ma an fara, kuma alhamdulillah ana nan za a ci gaba da safe da rana da yamma, kwana sau uku za a dinga wannan jalsa kullum har sai sati yayi. Ba a ma gama bayanin waye Shehu Ibrahim din ba. Ko a yau magana kawai da ake alwa'ayu siyasi lada Shehu Ibrahim, wayewa fahimtar siyasar rayuwa a gurin Shehu Ibrahim. Wa me, wace irin siyasa yayi a duniya ne, wace irin siyasa ya zo da ita ga addinin musulunci, wani irin wayewa ya ba wa 'yan siyasa, me yasa shugabannin ƙasashe ba sa rigima da Shehu Ibrahim ta fuskar siyasa? Har da zaka ga Gawan ya tura da jirgi ya ce a ɗauko masa Shehu Ibrahim. Wace irin siyasa ce?
In za ka je ƙasa ya rubuta takarda ya ce ka je ka samu wane da wannan takardar tawa, da Allah akai ma wane. Wace irin siyasa ce Shehu Ibrahim ya fito da ita ne? Wace irin siyasa yayi? Alwa'yu siyasi. Kai da an yi maganar siyasa kawai inda kake tunkara daban, a siyasar sa a addini yayi da ita. Wace irin siyasa? To gashi nan dai za ka yi ta jin maudu'ai, za ka yi ta jin irin gudunmawarsa, kuma musamman a yanzu sai aka faɗa kawai mawqifin Sheikh Ibrahim ko mawqiful Qudus inda Sheikh Ibrahim. Meye matsayin masallacin Qudus a zuciyar Sheikh Ibrahim? Wanda kai da kai da kai da kai ko tunaninsa a zuciyar ku ba ku yi wallahi, dan ƙaryar musulunci kuke. Eh, ko a maganganun kuwa kwa maganar Qudus. Amma meye Qudus a zuciyar Shehu Ibrahim? Jiya mun yi huɗu ba akan wannan, ko shekaran jiya ne ko? Meye Qudus? Ya yake ɗaukar Qudus ne? Yanzu ana nan Qudus ɗin abubuwan da yake faruwa a ciki baka taɓa kwana da shi ka tashi ba. Baka taɓa kwana da shi ka tashi akan qadiyatul Qudus ba. To shi ya yake jin Qudus a matsayinsa na musulmi? To a gaya maka afkar tunanin Shehu Ibrahim akan irin wayannan abubuwa, sai ka gane to waye shi, sai ka fahimta. Ka taɓa kwana kana tunanin ƙariyar Qudus? Ka taɓa kwana? To shi ya yake jin Qudus, ya yake motsa shi a cikin zuciyarsa? To duk za ka ji abubuwa ne wanda za ka yi ta zazzaƙulowa, za a yi ta ji in an samu an je ko fejin shura, dan mutum ma bai juba ya duba zai dinga ganin sa live, kuma gashi nan ma dai. Amma a je din a haɗu da shakhsiyoyi masu albarka, a ƙara wa juna imani, a ƙara wa juna soyayya. Allah ya gyara zakatanmu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya amintar da mu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى